العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yau abinda hutubar mu take bayani akai shine haƙoƙin sahabba Annabi alaihi salatu wassalam. Idan aka ce sahabbai, su ne mutanen da suka haɗu da Annabi alaihi salatu wassalam, waɗanda suka yi imani da shi lokacin da suka haɗu da shi, kuma suka mutu suna musulmai. Waɗannan ɗalibai ko abokanin hulɗa ko abokanin zama da rayuwa na Annabi alaihi salatu wassalam suna da falala mai ɗimbin girma a kanmu. Sahabbai, in ana goranta ma ɗan adam wani abu, to sun kai su goranta muna alheran da suka yi muna. Suna da haƙoƙi masu ɗimbin yawa a kanmu wanda ya wajaba a kan musulmai su tsayu da waɗannan haƙoƙin kuma su kula da su, saboda waɗannan sahabbai na Annabi alaihi salatu wassalam su ne suka rawaito muna addinin musulunci daga Annabi alaihi salatu wassalam. Su suka yi yawo a duniya da sassanta da ɓangarorinta domin isar da musulunci a garuruwa da ƙasashe. Su ne waɗanda suka hardace Ƙur'ani daga Annabi alaihi salatu wassalam, daga baya suka yaɗu a duniya suna karantar da mutane Alƙur'ani. Su ne suka hardace hadisan Annabi alaihi salatu wassalam wanda suka yada su karantar da al'umma. Su ne mataimakan Annabi alaihi salatu wassalam a wajen yada addini da ɗaukaka tutar addinin musulunci. Su ne abokanai Annabi alaihi salatu wassalam a lokacin da yake cikin balaguro ko a lokacin da yake zaman gida. Su ne ɗaliban shi waɗanda yake ba su karatu su hardace su isar ma al'umma. Su ne amintattu waɗanda Annabi alaihi salatu wassalam ya damƙa amanar addini a hannunsu da jagorancin al'umma da isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki. A cikinsu za ka samu waɗanda ta ɓangaren dangantaka ba su da dangantaka da Annabi alaihi salatu wassalam ta jini. Akwai waɗanda kuma dangin shi ne na kusa, ahlul baiti ɗin shi ne. Akwai waɗanda surukan shi ne. Waɗannan dukkan su gaba ɗaya muna son su, muna ƙaunar su saboda wannan matsayi da ke gare su a cikin musulunci. Sahabbai suna bin mu haƙoƙi. Daga cikin haƙoƙinsu, abu na farko, wajibi ne mu so su, mu jibince su, mu rinka girmama waɗannan sahabban, mu rinka taimaka musu da ba su kariya a duk lokacin da muka ga wani yana so ya taɓa su, ko ya shiga cikin mutuncinsu, ko ya aibata su, ko ya ƙasƙantar da su, ko ya walaƙaitar da su. Ba don komai ba sai don saboda ƙoƙarin da suka yi na yaɗa addinin musulunci da karantar da al'umma da yin jihadi saboda Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa suka zamanto mafi alkhairin mutane da Allah ya halitta bayan annabawa da manzanni. Mutane wanda sun bayar da rayukansu da dukiyarsu da kuma lokutansu da iyalansu da duk wani abin da suka mallaka wanda yake mai tsada ko mai daraja, duka suka bayar ba don komai ba sai don taimakon addinin musulunci da ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukakin sarki. Da haka su kuma masu imani a ƙa'idarsu da ɗabi'arsu suna son waɗanda suke mutanen kirki ne, mutane na gari. Allah ya gaya Qur'ani ya ce: "Wal mu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'd." Su masu imani sauransu mashibinta ne, masoya ne ga sauransu. Allah madaukakin sarki ya ba da labarin darajar sahabbai da kasantuwarsu mafi alkhairi daga cikin mutane bayan annabawa da manzanni a ayar da yake cewa: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Lokacin da wannan ayar ta sauka, da sahabbai ne Allah yake magana, yake cewa ku ne mafi alkhairi na al'umma da Allah ya fitar daga cikin ainihin mutane. Daga cikin siffofinku kuna umarni da alkhairi, kuna hani game da sharri, sannan kuma kuna imani da Allah. Duk wanda zai shiga cikin wannan aya a cikin wannan al'umma, to yakan shiga ne bayan sahabbai. Amma mutane da farko wadda wannan ayar ta shafa su ne sahabba Annabi alaihi salatu wassalam. Ya zo a hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, Annabi alaihi salatu wassalam aka tambaye shi daga cikin mutane suwa suka yi kowa alkhairi, yace: "Khairun nasi qarni", mafi alkhairin mutane su ne waɗanda na rayu a cikinsu, ƙarnin da na rayu a cikinsu, tsaraikun da na zauna a cikinsu. Thumma alladhina yalunahum, Sannan waɗanda ke bi musu. Thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda ke bi musu. Sai ya zamanto a wannan hadisi Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa mafi alkhairin wannan al'umma shine jama'a ta farko wanda su ne sahabban shi, wanda ya rayu a cikinsu. Sannan bayan sahabbai sai ɗaliban sahabbai waɗanda su ne tabi'ai. Bayan ɗaliban sahabbai sai tabi'ut tabi'in wanda su ne ɗaliban ɗalibansu. Da haka son sahabbai yana daga cikin addinin Allah, kuma alama ce ma da ke nuna cewa kana da imani. Kamar yadda kyamar sahabbai kafirci ne, yana daga cikin alamomin minahici. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ayatul imani hubbul ansar. Daga cikin alamomin da ake gane mutum yana da imani shi ne a gan shi yana son sahabbai wanda suke al'ansar, wato wanda suke mutanen Madina, wanda su asuri ba su yi hijira ba, su an yi hijira ne aka isko su, suka baiwa Annabi alaihi salatu wassalam da sahabban da suka yi hijira, suka ba su masauki, suka ba su gidaje, suka tallafa musu, suka tsaya tare da su wajen taimakon addinin Allah. To in an ga kana son waɗannan mutanen, to alamun cewa kana da imani kenan. Wa ayatun nifaqi bughdul ansar, alamar da ke nuna minahici shine a jika kana sukar waɗannan bayin Allah na gari. Al-Imamu at-Tahawi a cikin littafin shi al-Aqidatu at-Tahawiyya yana cewa yana daga cikin aqidar Ahlus Sunnati wal Jama'a muna son sahabba Annabi alaihi salatu wassalam, amma ba mu huce gona da iri wajen son sahabbai ta yadda mu kai su matsayin ababen da ake bauta ma wanda ba Allah ba. Haka kuma ba wani daga cikin sahabbai wanda cikin Ahlul Baiti yake ko ba cikin Ahlul Baiti ba wanda muke barranta da gare shi. Duk mai son sahabbai muna son wannan mutuna. Haka duk mai kyamar sahabbai, yana zagin su, yana cin mutuncin su, shi ma muna kyamar shi ko muna kiyayya da shi. Da haka hubbuhum dinun wa imanun wa ihsan, son su addini ne, imani ne, kyautatawa ce. Kyamar su kuma kafirci ne, minahici ne, tsallaka iyaka ne. Wannan shine haƙƙi na farko wanda sahabbai ke bin mu, mu so su, mu ƙaunace su, mu shibince su. Haƙƙi na biyu, kai imani, ka gamsu, ka yarda da falala da Allah ya musu. Allah ya musu falala mai ɗimbin yawa, ya ba su daraja mai tarin yawa, ya yabe su a cikin Alkur'ani mai girma da yabo wanda yake kyaukyawa. Annabi ya yabe su alaihi salatu wassalam a cikin hadisai masu ɗimbin yawa. Daga cikin wuraren da Allah ya yabe su a Qur'ani yana cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, mutane na farko wanda suka riga kowa shiga musulunci daga cikin sahabban da suka yi hijira daga Makka zuwa garin Madina, da kuma su sahabban da 'yan garin Madina ne. Allah ya ce duk tarin waɗannan, wallazina taba'uhum bi ihsan, da ma waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa, Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su gaba ɗayan su, kuma su ma sun yarda da Allah. Kuma Allah ya ce wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, Allah ya musu tanadin gidan aljanna wanda ƙoramai suna gudana a ƙarƙashin gidajen bisanta, khalidina fiha, za su dawwama ciki abadan har abada. Allah ya ce zalikal fawzul azim, wannan shine rabo wanda yake mai girma. Kaga wannan aya Allah ya bayanin cewa sahabbai wanda suke muhajirai da sahabbai wanda suke al'ansar, Allah ya yarda da su, kuma waɗanda ma suka zo bayan su da suka yi koyi da irin hanyar su, su ma Allah yana so su, ya yarda da su, kuma Allah ya musu tanadin gidan aljanna. Ƙarshen ƙololuwar abin da kake so bayan ka mutu, ka samu gidan aljanna da abubuwan da ke ciki na ainihin nema da ke biyowa baya. Haka Allah madaukakin sarki ya yi bayani game da sahabbai, ya nuna cewa shi da kan shi ne ya sanya sahabbai suka kasance masu son abin da duk yake abin imani ne, kuma shi ne ya ƙawata zukatansu da ainihin haske na imani. Allah ya ce walakin Allah habbaba ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Allah shine ya sanya imani ya zamanto abin so da ƙauna a cikin zukatanku ku sahabbai, kuma shine ya ma zukatanku ado da ƙawa da wannan haske na imani. Kuma Allah shine ya sanya muku kyamar kafirci da kyamar sabo da kyamar fasikanci. Da haka yana daga cikin ɗabi'un sahabbai, za ga suna kyamar kafirci, suna kyamar duk abin da yake fasikanci, suna kyamar duk abin da yake sabon Allah ne. Allah ya ce ula'ika humur rashidun, waɗannan su ne mutanen da suke shiryayyu nagartattu. Kuma Allah ya ce fadlan min Allah wa ni'ma, wannan wata falala ce ta musamman wadda Allah ya musu da kuma ni'ima da gare shi. Kuma wallahu alimun hakim, Allah.
Allah Ubangiji ne mai ilimi, ya san sahabban nan, ya san abin da ke a ransu, ya san me za su yi aikata, ya san menene ƙarshen su, kuma saboda mai hikima ne ya hukunta wannan hukuncin da ya hukunta. A wata ayar ma Allah madaukakin sarki cewa yake: la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Yace wa kullan wa'ada Allahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. Sahabban da suka shigo musulunci kamin ai sulhul Hudaybiya da waɗanda sun shigo musulunci ne bayan an yi sulhul Hudaybiya suka ciyar da dukiyarsu, Allah ya ce waɗanda suka fara shiga musulunci kamin sulhul Hudaybiya suka yi imani, suka ciyar da dukiyarsu, suka yi jihadi, ba su zamantowa ɗaya da waɗanda bayan an yi sulhul Hudaybiya suka yi imani, suka yi jihadi, suka ciyar da dukiyarsu. Wannan ayar sai ta nuna cewa sahabban ma a tsakaninsu sauransu sun ɗara saura, amma Allah ya ce wa kullan wa'ada Allahul husna, dukkansu Allah ya musu alƙawalin gidan aljanna. Kaga da wannan aya zaka tabbatar da cewa alƙawali ne da Allah ya ɗauka cewa sahabbai 'yan gidan aljanna ne, da waɗanda suka yi imani kamin sulhul Hudaybiya da ma wanda suka yi imani bayan sulhul Hudaybiya. Babu ko shakku ta ɓangaren daraja, wanda suke a sahun gaba daga cikin sahabbai su ne khalifofin annabi guda huɗu alaihi salatu wassalam: Abu Bakrin, sannan Umar, sannan Uthman, sannan Ali bin Abi Talib radiyallahu anhum ajma'in, da wanda suka yi kama da su daga cikin sahabbai, irin wanda za a ce muhajirai ne, da wanda za a ce ansar ne, ko wanda za a ce mutanen Badar ne, ko wanda za a ce sun yi bai'atul Ridwan da makamantansu, da kuma irin su al'asharatul mubashsharuna bil janna, mutanen nan 10 da annabi ya musu albishiri da aljanna. Waɗannan dukkan su mutane ne masu daraja, masu fifiko, wanda Allah ya musu alƙawarin gidan aljanna. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi bayanin darajar sahabbai har ta kai inda yake cewa da za a samu sahabi ya yi sadaka da cikon tahin hannun shi guda biyu ko tahin hannu guda, wato mudu guda ko rabin mudu guda, idan sahabi ya ɗauka ya yi sadaka, ya ba da alkama ko ya ba da hatsi ko ya ba da shinkafa, kai kuma ka sai ka ɗauko zinari yadda ta yi girman dutsen Uhudu, wanda dutsen Uhudu tsawon shi kawai kilo 7 yake, kilometer 7 yake. To in za ka ɗauko irin dutsen Uhudu na zinariya ka ba da sadaka, sahabi ya ɗauko mudu guda ko rabin mudu ya ba da sadaka, annabi ya ce a wajen Allah sahabin nan ya hika lada. Saboda wannan sahabin gwagwarmayar da ya yi, da lokacin da ya bayar, da haɗuwar da ya da annabi alaihi salatu wassalam, da yin jihadi tare da shi, da balaguro tare da shi, da yin sallah tare da shi, da yin azumi tare da shi, kai har ka mutu ba za ka samu wannan ba. Kuma albarkar su ne ka samu musuluncin ya kagare ka, don sai da suka bayar da rayukansu, aka zubar da jininsu, sannan addinin ya tsayu. Sai da suka cire dukiyarsu suka ciyar, sannan addinin ya kagare ka. Sai da suka bar garuruwansu da aka aihe su, waɗansu suka yi gabas, waɗansu suka yi yamma, waɗansu suka yi kudu, waɗansu suka yi arewa, suka shigar da musuluncin a ƙasashen musulmai. Wannan yasa babu abin da za ka yi a duniya wanda za ka kai sahabbai daraja, ba ƙoƙarin da za ka yi ma musulunci wanda zai sa ce ka ɗara sahabbai annabi alaihi salatu wassalam. Abu na uku daga cikin haƙƙin da sahabbai ke bin mu shine yaɗa alheran da suka yi, yaɗa falalarsu da darajarsu, karantar da al'umma da ilmantar da su da sanar da su su wane ne waɗannan sahabbai. Da duk lokacin da aka zauna ba karantar da mutane tarihin sahabbai ba, ba sa alheransu ba, da falalarsu da aikinsu da darajarsu ba, wannan zai sa duk lokacin da wani ya zo yake sukar su baka jin zahi, saboda baka san su yake tabawa ba. Rishin sanin sahabbai da darajarsu da kimarsu shi ke sa zaka jahilci a duk lokacin da ka ga wani yana damuwa kan masu sukar sahabbai, saboda kai baka san suwa ake suka ba. Amma da wani zai soki babanka da ka sani, da za a soki mahaifiyarka da ka sani, za ka ji zahi saboda ka san su wane ne. Wanda waɗannan sahabbai alheri da falalar da ke gare su sun ɗara iyayenmu, sun ɗara ubanninmu, sun ɗara kakanninmu, don waɗannan mutane ne abokanai annabi alaihi salatu wassalam. Da haka wannan ya daga cikin abin da ya wajaba musamman akan malamai da ɗalibai da masu karantarwa su yaɗa ma mutane tarihin sahabbai, a san su wane ne waɗannan bayin Allah na gari. Sannan kuma kada ka shiga ko ka kutsa cikin abin da ya faru tsakanin su na ɗan adamtaka. Duk yadda mutum yake da kirki, yake da nagarta, in dai ba annabi ba ne, To zai iya yin wani abu wanda yake kuskure ne. Dan ka ji cewa sahabi biyu ɗaya da ɗaya sun samu rashin jituwa ko an samu matsala tsakaninsu, wannan ɗabi'a ce ta ɗan adamtaka. Har a yau ɗin nan kana samun mutanen kirki, amma bai hana ka ji an ce su da matar shi sun yi saɓani, ko su da makwabcin shi wata rana sun yi saɓani. Da haka irin abun da ake samu na wani sahabi ya yi kuskure, wannan ba a lura da shi, saboda duk ɗan adam yana yin kuskure. Sannan alheransu na sallah da azumi da sadaka da jihadi da hijira da ganin Annabi alaihi salatu wassalam da mu'amala da shi da yada musulunci, wannan in ka kwatanta shi da kuskuren da sahabi zai yi, ba a maganin kuskuren ne. Kamar mutum ne yana da alheri miliyan 1 sai ya kuskure ɗaya. In ka ɗauki kuskure guda cikin alheri miliyan 1, ba a ganin shi. In ka ga mutum ya tsaya yana kallon kuskure guda da sahabi ya yi, ya manta da duk alherin shi, to matsiyaci ne, ba mutum alheri ba ne. Da haka sahabbai suna kuskure, ba annabawa ba ne. A cikin wannan al'umma annabi ne kadai wanda bai laihi, bai kuskure, amma duk wanda ba annabi ba alaihi salatu wassalam yana iya kurakurai. Sai dai su sahabbai Allah ya riga musu alƙawarin aljanna. Duk kuskuren da zaka ce yayi, Allah ya san zai kuma ya ce da aljanna ne. Kuma Allah ya gayi cewa ya karɓi tubansu, ya yahe musu. Laqad taba Allahu ala an-nabi wal muhajirin wal ansar. Allah ya karɓi tuban annabi alaihi salatu wassalam da sahabbai muhajirai da sahabbai ansar. Allah ya ce dukansu ya gafarta musu. To kai kun menene naka a ciki? In ma yayi laifi Allah ya yi ma, to Allah kuma ya ce ya yahe mai. Sannan Allah ya ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna, Allah ya musu alƙawarin aljanna. Da haka sahabbai ba a lura da cewa wane yayi kuskure kaza, saboda Allah ya riga ya gafarta musu gaba ɗaya, ya musu alƙawarin shiga gidan aljanna. Kuma duk abin da zaka samu sahabi yayi, ko dai ya zamanto yayi kuskure ne, Allah kuma ya ɗauki alƙawarin zai musu gafara, ko kuma ya zamanto yayi ijtihadi ne, shi kuma mai ijtihadi yana iya daidai, yana iya kuskure. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa duk lokacin da mutum ya zo yin hukunci, yayi iyakacin ƙoƙari wajen neman gaskiya, sai ya zamanto yayi kuskure, to Allah zai gafarta wa mutunan wannan kuskure din. Abu na huɗu, kada ka yarda a zuciyarka ka kyamaci sahabbai, dan duk wanda kaga yake kyamar sahabbai to ya nuna cewa shi din ba mutumin kirki ba ne. Saboda me? Allah yakan sanya sahabbai ya ainihin cusa ma kahirai bakin ciki da sahabbai. Shi yasa Imam Malik lokacin da ya karanci ayar Allah da yake cewa cikin Alkur'ani mai girma, Annabi alaihi salatu wassalam manzo ne na Allah, wallazina ma'ahu, har zuwa ƙarshen ayar, da ya zo yake cewa wannan ayar ta nuna cewa duk wanda yake jin haushin sahabbai to wannan mutumin kafiri ne. Saboda me? Liyaghiza bihimul kuffar. Allah yakan sanya sahabbai ya bakanta makahirai rai da su. To in ka ji ka damu kana bakin cikin sahabbai, to ya nuna kai ba mai imani ba ne. Amma duk wanda yake mai imani ne, to zaka same shi yana son sahabbai, yana ainihin ƙaunar su. Da kar ka yadda a zuciyarka ka ji cewa kana kyamar wani sahabi ko daga cikin sahabbai ko kuma sahabi daga cikin ahlul baiti. Kuma kada a rinka jin ka kana sukar su ko kana aibata su, saboda Allah ya gayi cikin Qur'ani yake cewa wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Bayan Allah ya yi magana kan sahabbai muhajirai da sahabbai al-ansar, ya ce amma waɗanda suka zo bayan sahabbai daga cikin mutanen kirki, zaka ji suna addu'a suna cewa ya Allah ka gafarta muna zunubanmu da kurakuranmu, kuma ka gafarta ma 'yan uwanmu da suka gabata daga cikin sahabbai muhajirai da ansar wanda suka rigai mu yin imani, kuma Allah kada ka sa a cikin zukatanmu wani ƙyashi ko hasada ko keta ko haushi game da waɗannan mutanen. Allah madaukakin sarki, lalle kai ubangiji ne mai tausayi mai jinƙai. Kaga wannan aya sai ta nuna cewa mutanen kirki da suka zo bayan sahabbai addu'a suke musu. Da haka abin da Allah ya ma umurni, ka rinka yi masahabbai addu'a. Shi yasa ya gudana aikin malamai, in an kira sunan sahabi sai a ce radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Ka roƙa musu gafara, kai musu fatan alheri, kai musu addu'ar cewa Allah ya ƙara ɗaukaka darajarsu. Nabi alaihi salatu wassalam ya tsoratar kuma ya tsawatar, yake cewa la tasubbu ashabi, kar ku rinka zagan min sahabbaina. A hadithin al-Imam at-Tabarani ya rawaito, annabi ya ce man sabba ashabi fa alaihi la'natullah wal mala'ika wan nasi ajma'i. Duk mutumin da yake zagin sahabbaina, annabi alaihi salatu wassalam ya ce tsinuwar Allah ta tabbata kan wannan mutuna, tsinuwar mala'iku ma ta tabbata kan wannan mutuna.
Haka tsinuwar ragowar mutane ta tabbata akan wannan mutumin. Abu na biyar daga cikin haƙoƙin sahabbai akan mu, dole mu rinka kwaikwayo da sahabbai. In za ka yi addini, ka bibi Qur'ani, ka bibi sunna. Mataki na uku shine kuma ka bibi yaya sahabbai suka yi. Dole su zamanto su ne abun koyi gare ka bayan Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka da Allah ya zo yake magana cikin Qur'ani kan Yahudawa da Nasara, sai ya ce musu fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. In su Yahudawan nan sun yi imani da irin abin da ku sahabbai kuka yi imani, Allah ya ce to faqad ihtadaw, sun shirye kenan. Da haka ba za ka taba zama musulmi ba nagari, ba za ka taba zamantowa musulmi ba wanda imanin shi ingantacce ne, sai ya zamanto ka bi hanyar sahabbai a cikin imaninka. In ka bi hanyar su to ka shirya, in ka saba mata kuma to ya zamanto ka ainihin bata kenan. Haka Allah ya ce wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah ya ce duk wanda ya saba ma Annabi alaihi salatu wassalam bayan shiriya ta bayyana ga mutuma, sannan kuma ya bi wata hanya wadda ba hanyar sahabban nan ba masu imani, to Allah ya ce inda ka jibintar da kanka za mu jibintar da kai zuwa can, sannan kuma za mu sanya wannan mutuma a huta, wa sa'at masira, huta da zamanto mutum makoma kuma abun ya munana. Haka Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da ya zo yake bayani cewa wannan al'umma za ta rabu, za ta karkasu har gida 73. Ya ce cikin 73 ɗin nan 72 ta za su, guda ɗaya ce za ta tsira. Sai aka tambaye Annabi alaihi salatu wassalam, aka ce wacce ce guda ɗayan da za ta tsira? Ya ce duk wanda ya tabbata akan abin da ni da sahabbai muke akan shi a yau, to shine wanda zai tsira. Da haka daga cikin abubuwan da ake auna addinin ka da su, dole sai ya zamanto da hanyar ka da ta Annabi alaihi salatu wassalam da ta sahabbai guda ɗaya ce. In ka saba ma Annabi da sahabbai, to wannan ya nuna cewa kai din ba shiryayye ba ne. Haka lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo yake ce ma sahabbai, duk wanda ya rayu a cikin ku rayuwa mai tsawo zai ga yawan saɓani. Yace amma idan an yi saɓani, fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. In kun ga saɓani to ku riƙe sunnata kuma ku riƙe hanyar khalifofina, sunnar khalifofina, wanda shine wa Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Waɗannan mutane shiryayyu ne. Annabi ya ce ku riƙe hanyar su kuma ku riƙe ainihin sunnata, kamar da Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi. Abu na shidda kuma na ƙarshe, daga cikin abin da zai nuna cewa kai kana son sahabbai, daga cikin haƙƙin da ya rataya a wuyanka game da sahabbai, duk wanda bai so su kai ma baka son shi. Duk wanda ke ƙin sahabbai kai ma ka ƙi shi, wanda ya tsane su kai ma ka tsane shi. Saboda a addininmu soyayya da ƙiyayya ma addini ce. Son masu imani addini ne, ƙyamarsu kahirci ne. Son mutanen kirki ibada ne, ƙyamarsu munahici ne. Da haka duk wanda kuka je yana zagin sahabbai, to wannan mutuma ya wajaba ku ƙi shi, ku yanke alaƙa da shi, ku ƙaurace mai, kuma ku tsoratar da mutane da gare shi da kuma abin da yake a kai. Kuma in kana da 'ya, in ya zo neman aure kar ka ba shi, saboda ba za ka iya ɗaukar 'yarka ba ka baiwa mutumin da zai rinka tsine masa sahabbai yana zage su. Wanda rishin kula da waɗannan ƙa'idodi shi yasa aka wayi gari shi'anci yana da samun karɓuwa a cikin al'umma. Sai ga mutum an san ɗan shi'a ne, amma komai ana yi mishi, ana hulɗa da shi, ana alaƙa da shi, ana ba shi aure, ana zamantakewa da shi, alhali kuma yana zagin sahabbai Annabi alaihi salatu wassalam. Duk mutumin da ke zagin sahabbai, ban ga alherin da ke tare da shi ba wanda zai sa kai abutta da shi, babu. Kuma su da kansu 'yan shi'an a aƙidarsu, duk wanda ba su ba kahiri ne a gurinsu. To me za ka yi alaƙa da mutumin da yake ɗaukaka matsayin kahiri? Da za ka karanta littafansu, za ka ji sun halatta kisan duk wanda ba ɗan shi'a ba ne. A wajensu kahiri ne, kuma jinin shi ya halatta, dukiyar shi ta halatta. To irin wannan mutumin me za ka yi alaƙa da shi? Sannan wallahi musulmai mu ainihin shiga taitayin mu, masu gidajen rediyo da masu gidajen talbiji wanda suke ba da dama ga 'yan shi'a suna shiga gidajen rediyo suna tallata aƙidarsu, wannan ɓanna ce kake yaɗawa, wannan ɓanna ce kake yaɗawa. Sannan ko ƙasashen shi'a irin su Iran, duk inda kaga Iran ta zo ko ta ƙulla alaƙa da ƙasa, to ku tabbatar akwai tallar shi'a tare da wannan. Saboda ƙasar Iran Gwamnati ce wadda Shi'a ta kafa ta. Daga cikin program ɗinta akwai tallar Shi'anci, akwai ƙarfafa shi, akwai yaɗa shi. Da haka duk ƙasar da suka ƙulla alaƙa da ita, to za su yi ƙoƙarin ƙarfafar da Shi'anci a cikinta. In ƙasa ta ba su dama, za a ga sun kawo malamansu. In an ba su dama, za a ga sun kafa makarantunsu, sun buɗe jami'o'i, sun zuba littafansu. Za su rinka ɗibar 'ya'yan al'umma suna saka musu wannan mugunyar aƙida ta Shi'anci. Da haka ya zama wajibi a kan musulmi ya tsare aƙidar shi, kuma ya tsare aƙidar musulmai, kuma ya ba da gudunmuwa wajen kare al'umma daga duk wata mugunyar aƙida. Babu ko shakku, in ka kalli yadda Shi'anci ke yaɗuwa a ƙasashe daban-daban na duniya, za a ga cewa abun akwai ban mamaki a ciki. Za a wayi gari aƙida ce tun kowa bai santa ba, mutane su ta sakaci game da ita, ai ta ba ta dama, ai ta buɗa mata ƙofa, har a wayi gari ta yi ƙarfi. Sannan duk inda ka ga wata gwamnati a duniya, malamin Shi'a bai yarda da ita ba in dai ba tasu ba ce. Duk ƙasar da Shi'a ta yi ƙarfi ko ba su ke mulki ba, to wallahi ba za a zauna lahiya ba. Kyaukyawan misali, ɗauki nan Najeriya. Kun ga irin abubuwan da suke faruwa ga 'yan Shi'a da sauran al'ummar musulmai, wato ga 'yan Shi'a wanda nasu addinin su daban ne da addinin musulunci da kuma sauran al'ummar musulmai. Duk lokacin da aka ce shugaba musulmi ne, to ka jira ka ga abin da za su yi. Da haka a ƙasashen duniya ta'addancin Shi'a abu ne bayyananne. Ɗauki ƙasar Yaman a yanzu, a irin abin da suka yi. Ɗauki ƙasar Iraki yadda suka yi da ita. Ɗauki ƙasar Suriya abin da suka yi da ita. Ɗauki a nan Najeriya irin abin da suka yi. Ɗauki a Bahrain irin abin da suka yi. Duk inda Shi'a ta samu dama, duk wanda ba su ba shi halal ne. Wannan wanda ya karanta littattafansu ya sani, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda ya jahilta kuma ya jahilta. Abu ne wanda inda suka yi ƙarfi ba su ma ɓoye shi. Da za ka shiga kafofin sadarwa ka ji maganganun malamansu waɗanda a ƙasashen da suke da ƙarfi, ka ji irin maganganun da suke kan al'umma, za ka sha mamaki. Maganganun malamansu na Iraki, malamansu na ƙasar a ƙasar Iran da sauransu. Wanda daga cikin abin da yake ruɗuwar musulmai yau, kowar cewa ƙasar Iran jamhuriya ce islamiyya. An yau da ka ne baka sani ba. Wace ƙasa ce za ta zama musulmar ƙasa amma a cikinta ana tsine ma Abubakar? Wace ƙasa ce za ta zama ƙasa ta musulunci ana tsine ma matar Annabi alaihi salatu wassalam Aisha? A wajen waɗannan mutanen, da Abubakar da Umar da Uthman da Hafsa da ainihin Aisha, dukkansu a wurinsu kahirai ne waɗannan. Wannan har a nan ƙasar akwai wani wanda kwanan nan bidiyo shi yake yawo, yake cewa a aƙidarsu Abubakar da Umar, ya ce ba musulmai ba ne, kahirai ne. Ya ce kuma idan Mahadi ya zo, zai zo a kabarinsu, zai kwasa kabarin, zai huddo su, kuma zai ƙona su. Ya ce kuma duk abin da aka yi na zalunci a duniya tun daga zamanin su Umar har yau, ya ce su Umar ne dalilin shi. Da yaren Hausa yake wannan magana, kuma ɗan nan ƙasar ne. To wannan shi da shi an ci wannan abin da ya gai rubuce ta littafansu, ba baƙo abu ne. Sai dai menene ke matsalar mu? Mun jahilci addinin mu, mun jahilci aƙidar musulunci haƙiƙanin ta, har ta kai inda waɗannan gurɓatattu suna samun dama a cikin al'umma na ainihin yaɗa aƙidarsu. Shi dai wannan mutumin da Hausa yake sake cewa Abu Lu'lu al-Majusi, wannan ba majusi ne, ba musulmi ba ne. Umar ya hito sallar asuba a masallaci radiyallahu anhu, ya zo da yuka ya ɗuɗɗurma ma Umar radiyallahu anhu ya kashe shi. Shi wannan mutumin yake yabo, har yana fatan a ce ya samu damar ziyarar kabarin shi, kuma yana cewa Abu Lu'lu ya ɗara Umar aure shi. Wannan shine aqidar Shi'anci, zagin sahabba Annabi alaihi salatu wassalam. A aqidar su akwai zagin cewa suke sahabbai duk sun yi ridda. A wata riwaya kai sun ce mutum uku suka rage, a wata riwaya su ce mutum bakwai, a wata riwaya su ce mutum huɗu, gwargwado abin da suke gai na riwayoyi. Duk wani bijimin sahabi da za ka ɗaga, galibin sun kahirtar da su. Sannan ƙur'anin da ma yake a hannunmu suna ganin cewa akwai ƙari da ragowa a ciki, wanda wannan riwayoyi gare su, su a gurinsu mutawatirai ne cewa ƙur'ani akwai ƙari da ragowa a ciki. Wanda ita ce aƙidar 'yan Shi'a. Sannan suna ganin cewa limammansu guda 12 duk wata sifa ta Allah ta rububiyya suna da ita, sun san gaibu.
Suna iya kashewa, suna iya rayarwa, suna iya saukar da ruwa, suna iya ba da lahiya. Shi yasa ga duk ƙasashen da shi'anci yake, inda akwai irin waɗannan kaburburran na waɗannan da suke kira kaburburran a'imma, za ga suna zuwa suna roƙonsu. Sannan a gurinsu Ali bin Abi Talib, in ka cire Annabi alaihi salatu wassalam, ya yi kowa, ya yi Annabi Musa, ya yi Annabi Ismail, ya yi Annabi Ibrahim, duk kowa. Wannan har da Hausa Zakzaky ya gaye shi. Shi a nashi bidiyon ma da na gani, ko annabin bai togace, ya ce kowa Aliyu ya yi shi. Wannan shine shi'anci, wannan shine aƙidar da Iran ke yaɗawa. Da haka duk wanda ya yi sakaci game da aƙidar shi, to kamin ka ankara an sace maka imani. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, wa qumu ila salatikum yarhamukum.